Suna Abu Huraira dai, kamar yadda muka sani, Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi, ainihin sunan shi kenan. Wasu malamai suna ce ya musulunta a hannun shugaban kabilarsu Tufail ibn Amr ad-Dausi, wanda ya musulunta tun Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hijira ba, yana garin Makka. Lokacin da ya je mubaya'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ya koma ga kabilar shi. Cikin waɗanda suka karɓi da'awar shi an ce akwai Abu Huraira, duk da dai wasu suna ganin cewa Abu Huraira ya musulunta ne shekara 7 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam. Ana dai da tabbacin cewa shekara 7 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Madina, ya je domin su haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ya musuluntan gabanin nan fa ni'ima, in ma bai musulunta ba gabanin nan duk daidai ne, dan yana daga cikin waɗanda Allah maɗaukin sarki ya kira su radiyallahu anhum wa radu'an. Yana daga cikin waɗanda suka yi hijira kuma, dan baro garin su yayi daga Yaman, ƙabilar Daus, ya zo garin Madina, don haka shi ma ya yi hijira. So duk irin gwagwarmaya da sauran sahabban suka yi, shi ma ya taɓuka daga cikin irin gwagwarmaya. Ya yi hijira, sannan kuma ya musulunta lokacin da musulunci abu ne mai wahala ga mutum ya yi. Ya zo garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayana ya fita ya je yaƙin Khaibar. Ko da ya zo bai tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shekara 7 bayan hijira kenan, suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar da mubaya'ar shi. Sannan cikin ikon Allah sai Allah maɗaukin sarki ya azurta shi da ƙarfin hadda. Duk da cewa da farko, kamar yadda shi Abu Hurairah yake faɗa, yake cewa ya kasance ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koke na irin rashin ƙarfin hadda da yake fuskanta a rayuwar shi. Da an faɗa mishi abu sai ya manta. So ya kai koken shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi ya karɓi mayafin da yake yafawa, sai ya yi addu'a, sai ya ce to ka yafa abin nan. Ya sa daga ƙirjin shi ya yafa. Abu Huraira ya ce tun daga ranan duk abin da aka faɗa mun ban mantawa. An rawaito, ban san ma dai ingancin maganan ba, da ake cewa Abu Huraira ya ce tun daga lokacin zai iya faɗan duk surar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta a sallah wacce ake bayyana karatu bayan Fatiha, tun daga ranar har Annabi ya rasu. Jiya in ban manta ba, Malam Safariya ya ɗan yi wata tambaya, yake cewa waye zai iya tuna surar da malam ya karanta a sallar magariba da muka yi raka'a ta farko? Ya ce kar ma dai a je nan don za a iya samun matsala. To kun ji Abu Huraira yake cewa shi tun da ya musulunta, da ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai iya faɗa maka wace sura ya karanta a raka'a na nawa a sallah, wace sallah, asuba ko magariba ko isha, raka'ar farko ko raka'a ta biyu, waɗanda ake karatu a bayyane. Yanzu mu waye zai iya tuna surar da malam ya karanta a raka'ar farko ko raka'a ta biyu, ko kuma a koma sallar asuba da kai, wa zai iya tunawa? Ina ga kaɗan ne za su iya anan. In aka ce a rufe ƙofar masallacin nan ba wanda zai fita sai ya faɗa, ina ga gaskiya kaɗan ne daga cikinmu za mu fita. Wataƙila hatta shi mai maganan ma ba lallai ba ne ya iya kawowa, in kuma shi ya ja sallan to yana iya tunawa. To Abu Huraira cikin ikon Allah, kamar yadda nake faɗa, yake cewa tun daga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi wannan addu'ar, ba abin da zai ji face sai ya riƙe ya haddace. Yanzu Allah maɗaukin sarki ya kawo mu wani irin zamani wanda har an samu waɗansu wanda suke ce wai ai ba a taɓa ma yin wani mutum mai suna Abu Huraira ba. Kuma suna da dalili. Dalilinsu shine suna so su kore hadisai da yawa, don babu wanda ya rawaito hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kai na Abu Huraira yawa. Shi da bakin shi yake cewa in ma akwai, Abdullahi dan Amr dan As ne, domin shi ya kasance yana rubutawa, ni kuma ban rubutawa. To kun ga an ma rubuta hadisai kenan tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda yake da littafi, Abdullahi dan Amr dan As, Sahifa Saliha ake ce mata. Na ji hadisai 700 ne ko wani abu malamai suke magana a cikinta. To ana ƙoƙarin a yi discrediting Abu Huraira, a ce ma gaba ɗaya he is non-existent, wai bai ma rayu ba, shi yasa ake ce mishi Abu Huraira. Me ainihin sunan shi? To ga dai ainihin sunan shi, malamai sun kawo sunaye kusan guda 20.
Nashi, amma wanda ya fi inganta, wanda Imamun Nawawi ya karkata gare shi da kuma sauran malamai ma da yawa, shine Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi. Ya rawaito hadisai sama da 5,000 na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ka da Annabi ya yi magana ya haddace. Kuma abin da zai baku mamaki, wanda su waɗannan da suke ƙoƙarin kore rayuwar Abu Huraira ma gaba ɗaya, suna cewa wai za ka ji Abu Huraira ya rawaito hadisai na waƙi'o'i da suka faru a Makka, shi da sai shekara 7 bayan hijira ya zo Madina, ta ya aka yi ya sani? Sai mu ce musu, to haba jahilai, ai kai ma ka ba da labarin da aka baka wanda ba a gabanka aka yi ba. To shi ma ya samu sauran sahabbai waɗanda suka rayu a Makkan da suka ba shi labarin abin da ya faru a Makka. Kuma sahabbai dama dukkansu adilai ne, ba mu tuhumar kowa a cikinsu da ƙarya. Idan sahabi ya ce na ji wane kaza ya ce kaza, to fa tabbas ya faɗa ɗin ne. To shi yasa jahilci ne mutum ya ce ba a yi wani mutum mai suna Abu Huraira ba, tsagwaron jahilci ne. To hadisin da za mu yi dai, kamar yadda na faɗa, shi Abu Hurairan shi ne ya rawaito hadisin.